Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ina Son Shi Ya Tsane Ni. Littafin da marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Ai kuwa abin ya yi ma Zinat daɗi, kamar ta yi rawa, ta yi ɓangaren ta ba ta bar shi zaune yana ƙara jin tsanar Hamida, ya tsani sata, ita kanta Zinat kuɗin da take ɗaukar masa, don yana son ta ne kawai yake ƙyale ta, amma ya tsani sata ko kaɗan, ba abin da ya tsana sama da ita. Tuni Hamida ta ƙara fita a ran shi, dama ya san za a rina, yarinyar ta fito daga gidan talauci ta ga abin da bata taɓa gani ba, dole ta ɗauka. Tun da Ahmad ya jefar da Hamida da ƙyar ta tashi, ta jingina da bangon banɗakin tana hawaye. Masu matuƙar zafi suke zubo mata, sai yanzu ta ɗan ji ɗan sanyi saboda ko ba komai ta ɗan ji sanyi a ranta da ta samu damar yin hawayen. Ita kuwa wace ƙaddara ce wannan, dama haka so yake kai mutum, me yasa Ahmad ya shiga rayuwarta tun a mafarki? Tun bata san ita wace ce ba, bata san kanta ba, wannan wace irin tsana ce da yanzu Ahmad ke mata, ashe dama so yakan zama laifi, so yakan zama ƙiyayya. Dafe kai tai tana zubar da hawaye, wai ita Hamida yau ita ake askantarwa, yau ita aka wulaƙanta saboda wasu 'yan kuɗaɗen da ko mai gadin gidanta ya fi ƙarfinsu. Murmushi ta yi wanda ya fi kuka ciwo, wayyo Allah ka fidda ni daga wannan halin, kai ka san halin da nake ciki, kai ka san irin ƙaunar da nake ma bawan Allahnka. Ya Allah ka fidda min wannan san daga zuciyata. Tunani ta fara yi ta ya za ta yi sallah, gashi ba ta yi isha'i ba, gashi ba halin ta yi a banɗaki. Wannan abu ya fi bala'in yi mata ciwo. Domin tunda ta mallaki hankalinta ko ciwo baya hana ta yin sallah a kan lokaci. Wayyo Allah ka kama mafita, Allah ya isa tsakanina da wannan matar, ga yunwa da ta addabe ta, domin tun abincin safiya ba ta sa komai a cikinta ba har yanzu. Allah ya taimake ta banɗakin mai tsafta ne, mutum zai iya komai a ciki. Tawul ta jawo babba ta shimfiɗa, sannan ta jawo wani ta rufa, abin tausayi tana kuka, haka ta kwanta barci. Ahmad ma ɓangaren sa ya nufa ya kwanta cike da tsanar Hamida. Zinat a ɗakin ta suna waya da Zubi sai cewa take. Zubi ta ce, ai ko wallahi ki aje min kaso na dan ni na ba da shawarar nan. Dariya Zinat ta ce, ƙawata ai dole ma aje miki kasanki. Ki dawo mu ci uban yarinyar nan kawai. Nan suka dinga ƙulle-ƙullen su. A ranar haka Zinat ta yi baccin farin ciki, washe gari kuwa dukansu suka yi shirin su don zuwa aiki. Bayan sun karya suka nufi waje don zuwa wajen aiki. Makale da juna suka fito, ni kwa na ce ikon Allah ga mai son ka tsakani da Allah kana liƙewa masoyiyar kuɗi. Gaba ɗaya ya manta da wata Hamida da ya kulle zuwa lokacin Hamida ta galabaitu. Kukan da take ma ba na komai ba ne illa yadda ta rasa sallolinta guda biyu jiya da ta asuba. Tana ji tana gani aka yi kiran sallah a kunnenta amma ba damar yi. Anya Ahmad mutum ne kuwa? Shin yana da tausayi kuwa? Shin dama tsanar tasa ta kai haka? Ga yunwa na bala'in cinta tuni idanunta suka faɗa, ta yi ‘yan rama gaba ɗaya ta fara fita hayyacinta, kuzarinta ya fara ƙarewa. Ahmad zaune a ofis ɗin shi, Saif ne ya kawo mashi ziyara, da sallama ya shigo. Ahmad ya tashi suka rungumi juna irin na abokai. Nan aka zauna suna firar su ta abokai da kuma abin da ya danganci aiki. Saif ya ɗan yi murmushi ya ce, abokina amarya, na ga sai wani sheƙi kake, alamun amarya na kula da kai yadda ya kamata. Tunda kwana biyu ban ji jajen ciwon ciki ba. Wani mugun kallo Ahmad ya wulla masa, Saif tuni ransa ya ɓaci da ya masa maganar Hamida. Ahmad ya ce, Wallahi sai ka cuce ni, wallahi Allah, da na san yarinyar nan ɓarauniya ce, ba zan taɓa aurenta ba. A ruɗe sai ya ce, subhanallah, abokina me ya faru haka? Rai a ɓace Ahmad ya fara faɗa mishi abin da ya faru jiya. Jin haka sai ya san cewa tabbas wannan ƙullin na Zinat ne. Girgiza kai ya yi, tabbas da abokinsa ya san kowace ce Hamida, da bai yi wannan gangancin ba. Rai a ɓace sai ya ce, wai kai Ahmad, an faɗa ma su auka ne, kawai an ɗauki kuɗi ka gani a ɗakin matarka sai ka ce ita ta ɗauka. Ya za ka yi abu babu bincike? Shin yanzu da ka kai ta ban ɗaki ka rufe tun jiya, dabba ce ita ko ne? Har ka manta 'yar Adam ce fa. Za ka rufe ta a waje ɗaya kuma baka binciki matar taka ba. Duk wani datti tun jiya ka bar ta a cikin banɗaki cikin aljanu, ba abinci ba sallah. Shin Ahmad, kana da tausayi kuwa a zuciyarka? To wallahi ka yi maza zuwa ka buɗe 'yar mutane, domin kuwa idan ka kashe 'yar mutane bisa kan dalilinka na banza, wallahi kai ne za ka shiga bala'i, domin hukuma ba za ta bar ka ba. Shawara na baka a matsayina na abokinka. Yana gama faɗar haka ya ɓace ya bar Ahmad rai a ɓace. Sosai ran Saif ya ɓaci da abokin nasa, ya rasa wani irin so yake ma Zinat da ya makanta shaka. Ahmad tun da ya ji zancen mutuwa ya ɗan yi sanyi, domin duk abin da ba zai yarda ya kashe rai ba. Tattara kayansa ya sa a jaka ya fita ya nufi motarsa, ya mata sai gidan shi. Yana zuwa ya ɓangaren Hamida, bai tsaya wata wata ba, ya buɗe ta daga banɗakin. Iske ta yi gaba ɗaya ta galabaita, ɗagowa ta yi da jajayen idanunta ta dube shi. Fitowa ta yi ta raɓa ta wajensa ta wuce, shi kuwa bi ta da wata muguwar harara ya ce, don uwarki gobe ma ki ƙara tunanin yi mana sata, shashasha kawai matalauciya. Yana gama faɗar haka ya bar ɓangaren. Ita kam dama ta yi wanka, tashi ta yi da ƙyar ta sake kaya ta yi sallah, sannan ta lallaɓa ta sauko ta nufi falo sadaf sadaf ta nufi tebul ɗin da aka jera masa Ahmad, ai kuwa ta buɗe ta zuba abinci. Zama ta yi ta ci ta ƙoshi ta sha ruwa ta koma ɗakinta, nan ta kwanta tana barcin wahala. Ahmad tun da ya bar gidan bai dawo ba sai bayan sallar isha'i, a lokacin kuma Hamida ta gama sallolinta gaba ɗaya. Ta yi wanka ta shirya cikin kayan barci. Rigar ta ce iya gwiwa da ɗan ƙaramin pant ɗinta, ko brazier ba ta sa ba. Laptop ɗinta ta buɗe ta fara yin wani aiki na sirri game da wani Alhaji da aka ce yana sana'ar shigo da miyagun ƙwayoyi. Hakan ya sa suke bincike a kansa domin tabbatarwa. Bayan ta gama ta rufe ta ɗauki wayarta ta fara chatting da ƙawayenta. Gaba ɗaya sai ta ji nishaɗi domin ta jima rabon da su yi wani fira a tsakaninsu. Duk sai ta ji kewar da take ji ta tafi. Sai dai baƙin cikin abin da Ahmad ya yi mata da kuma matarsa in ta tuna sai ranta ya ɓaci. Sun jima wajen 12 tukunna ta kwanta bacci. Kwance yake a ɗakinsa shi kaɗai sai matsu-matsu yake, in ya juya nan ya juya can, ya rasa abin da ke masa daɗi. Gashi wani iri yake ji, dama kun san mutumin naku yadda yake. Ya rasa nutsuwarsa, abin da yake buƙata a halin yanzu illa ya kusanci matar shi. Amma kuma abin da ya mata ya fara fuskanta, ya san cewa daban take da Zinat, domin kuwa sai a lokacin ya tabbatar da Zinat ba mutum ba ma kwata-kwata a yadda yake danganta ta da Hamida. Wani abu ya daɗa tunowa da shi kawai ya ja tsaki, ya san yanzu ma in ya je ya fuskance ta raina shi za ta yi. Ba wani raini, wata zuciyar ta ce, ai matarka ce, ka je ka yi yadda kake so, cewar zuciyarsa. Tashi ya yi ya fesa turare a jikinsa, dama daga shi sai gajeren wando ko riga babu, ga ƙirar jikinsa na ƙaƙƙarfan namiji. Duk inda ka gan shi ka san naira ta zauna. Fitowa ya rufe ɗakin sai nufi na Hamida a hankali ya buɗe ƙofar. Jingine da gado ya iske ta alamun barci take, amma bata kwanta daidai ba. Idanunsa ne sauka bisa fuskarta, nan ya ji gabansa ya faɗi. Kan gadon ya hayo ya fara shafa fuskarta domin ya kasa jurewa. Ita kam tun tana jin daɗi ta bayar mafarki ne, ta yi zumbur ta miƙe da ta ga abin ya wuce gona da iri. Wani kallo ta wullo masa ta ce, ban gane me haka ba, kawai malam ka kama gabanka.
Domin ni ba baiwarka ba ce da za ka zo kullum kana yi min haka. Ai na ga ga matarka can, sai ka je ka same ta. Wani mugun kallo ya watso mata ya ce, ke kin isa ki haɗa kanki da matata, ai ta wuce ajinki domin ita komai nata na gwal ne, don haka shi yasa nake lallaɓa ta. Ke kuma ki sani baiwa ce a wajena, dole na yi yadda nake so, jaka kawai ɓarauniyar banza. Wani katutun bakin ciki ta ji ya sauko mata, wato ita kenan haka ya mai da ita, kuma ita ɓarauniya ita zai lalata wa rayuwa kenan. Lallai Ahmad ba masoyinta ba ne. Ji ta ya yi mata wata iriyar damƙa da ƙarfi ya jawo ta. Sai da ta saki ‘yar ƙara saboda zafin riƙon kokawa suka ci ɗai tsakaninsu. Shi yana sai ya kusance ta, ita kuma ta ce wallahi bai isa ba, ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba ne. Sai da ya biya buƙatarsa sa ransa ya zamana kamar fyaɗe mata, sannan ya tashi ya bar ta nan. Ita kam wani baƙin ciki ne ya zo mata gaba ɗaya, ta gama gajiya. Washe gari duka hutu suke, suna babban falo a zaune. Gajiya Hamida ta yi da zama ita kaɗai. Kawai yau ta yi niyyar fitowa ita ma. Sanye take da riga da wando, rigar ƙarama ba hannu, ba ta kai cibiya ba. Wandon daidai gwiwa, ta saki gashinta kamar baturiya. Ta yi bala'in kyau. A hankali ta fito ta tarar da Zinat kwance a jikin Ahmad. Samun waje Hamida ta yi a cikin kujerun ta zauna tana taunar cingan, yayin da Ahmad ke binta da mayan kallo. Ba ƙaramin tafiya ta yi da shi ba, kafa ɗaya kan ɗaya ta aza. A matuƙar firgice da haushi Zinat ta ce, ke jaka, uban waye baki izinin zama a nan? Ko kallo ba ta shi Hamida ba, ta ci gaba da kallonta. Ƙara zubo zakin Zinat ta yi, jiwa Hamida ta yi ta ce, uban da ya baki izinin zama ni ma shi ya bani. Zina ta ce, buhun uba wa kike zagi? Idan hakan kika ɗauka to haka ne, cewar Hamida da wani irin zafin nama. Zina ta yau za ta sha kumi wuyan Hamida. A hargitse Hamida ta tashi ta ce, na rantse da wanda yake busa min numfashi, idan yau kika yarda kika taɓa ni sai kin kwana a sai. Kar ki manta satar da kika laka min, kuka yi min cin mutunci da ke da mijinki, ban manta ba. Wani irin mari Zina ta kai Hamida wanda sai da yatsunta suka fito a fuskarta. Idanun Hamida sun yi bala'in ja, sannan ta ɗauki takalminta mai tsini ta buga Hamida wanda sai da kanta ya fashe jini ya fito. Ahmad da ke zaune ko a kalar rigarsa, cewarsa ai Hamida ita ta ja, shi ina ruwansa, ko Zinat za ta kashe Hamida gaba ta kai shi. Kawai zai yi jimamin rashin kasancewa da ita ne na biya masa bukatarsa da take. Hamida ganin Ahmad da ke zaune bai yi magana ba, yana ganin aika-aikar da matarsa ta yi. Wannan abin shi ya yi bala'in ingizar da ita tare da yin fushi mai tsanani, fushin da take tsoron shi, domin kuwa idan ta yi irin wannan fushin to fa duk wanda ya taɓo ta zai ga kanshi. Kallon Zinat ta yi yayin da ta dafe goshinta ga jini yana zuba. Waya ta ɗauka nan ne ta ce, kuna ina? Maza ku zo ke da tawagarki. Yayin da ta kwatanta ma wacce ta kira gidan Zina ta ce, aha, ka ji talaka, ke har kina da wanda ke zai zo ya ƙwace ki, ai idan na kashe ki na kashe banza, jaka matalauciya, dabba marar ilimi. Murmushin gefen baki Hamida ta yi ta koma ta zauna ta dafe kanta, har yanzu jini na zuba. Ko minti 5 ba a yi ba sai ga hayaniya a tsakar gida da security. Sai da suka nuna musu katin su da kuma kakin da suka gani a jikinsu. Waya ɗaya daga cikinsu ta ɗauka, babbar su ta ce, ranki shi daɗe, ga mun ƙaraso. Hamida da ke zaune bisa kujera ta ce, ku shigo ciki. Aiko su biyar mata suka shigo dan ƙara dan ƙara tamkar samudawa, don kowacensu kamar namiji take, ga su sanye da kayan 'yan sanda. Da sauri Ahmad ya tashi ganin 'yan sanda mata a falonsa ya ce, ko kuma lafiya za ku shigo min gida? Ko kallo bai ishe su ba suka juya suka sara ma Hamida. Babbar cikinsu ce ta ce, wace ce mai laifin? Hamida ce ta nuna Zinat ta ce, ku tafa min da ita ku koya mata hankali domin ta sa hannu ta mare ni. Bayan haka ta buga min wannan takalmin mai tsini alamun tana ƙoƙarin yin kisa. Ku je da ita sai na waiwaye ku, amma ku tabbatar kun nutsar da ita. Me ke matar tawa za ki sa a kama ke 'yar gidan uban waye da za ki ja da ni, kina 'yar talakawa?
Zina ta ce, ke banza, har kin isa ki sa a tafi da ni, wace ce ke ɗin banza, ke ɗin wofi? Za ta kuma yin magana Hamida ta juyo rai a ɓace ta ce, ba na ce ku tafi min da ita ba, an faɗa mata kishi hauka ne ko me? Sorry ma babbar cikinsu faɗa. Ta fara tura ƙeyar Zinat ta juyo za ta yi zage ta, ta ji an tura ƙeyarta, nan suka dinga tura ta suka fita da ita. Ahmad ya ce, wallahi idan ba ku yi hankali ba ɗan aikin da kuke taƙama da shi zan sa a raba ku da shi. Bismillah, idan kana taƙamar raba su da aikinsu to kai da dukiyarka ma za ta ƙare. Zan raba ka da ita gaba ɗaya, aiki kuma ka gwada idan za ka iya ka gani. Maza ku je da ita, kar wanda ya yarda ya sake ta idan ba ni na ce ba. Hamida na gama faɗar haka ta shige ɓangarenta. Ahmad fa ya fara tsorata da wannan abu. To wace ce yarinyar nan? Ta yaya ma za a ce yarinyar da take talaka tana ba da umarni haka kamar wata babba? Sannan fita Ahmad ya bi bayan su da shi da securities ɗin shi. Zinat fa zuwa lokacin baki ya mutu domin ta fara musu fitsara, wata ta gwabje bakin, jini ya fara zuba, tun daga nan ta fara tsoron su. Ahmad suna biye da 'yan sanda matan na har ofis ɗinsu, anan ya tabbatar da inda ake horon mata masu laifi ne. Na ƙasa wanda matan kaɗai ne a hukumar kuma 'yan sanda ne. Rai a ɓace ya shiga ya tafi. Ya ga shugabar tasu yana faɗin maza suke masa mata. Tashi shugabar ta yi ta tafi wurin wanda suka kama Zinat don ta ji me yasa suka kama matar Ahmad. Nan suka faɗa mata wace ce ta sa su. Jiki a sanye shugabar ta dawo ofis ɗinta ta ce, ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, yanzu wannan abin wacce ta shiga da ƙarar kaɗai za ta iya wani abu. Kai ka je ku sasanta da ita, idan ta yarda za mu sakar maka matarka. Ahmad fa rai ya ɓaci sai masifa yake zubawa, an kama matarsa, nan ya fara kiran manya har da kwamishina na 'yan sanda, shi ma dai da ya ci abin daga inda ya taso. Bayan ya kira shugabar ta ya faɗa masa ko wace ce ta shigar da ƙara, a tsorace cewa Ahmad ya yi haƙuri ya je su sasanta da wacce ta yi ƙarar matar tasa domin ita kaɗai za ta iya wani abu a kai. Shi fa zuwa yanzu ya sare da al'amarin, ko dai wani matsayi ne da wannan yarinyar, ai sai haka, amma a ce kamar shi yanda aka san shi a ƙasa a ce ya rasa wanda zai fitar masa da matarsa abin son shi. Ai kuwa in dai sai ya tambayi alfarmarta to sai dai har a sako Zinat. Har yanzu ya kasa gane wannan abu, ya yarinya 'yar talakawa ta san wannan abu? Wani gumi ne sako masa ya goge, a ranar haka suka wuni, duk wani wanda ya sani ya kasa mishi abin da yake so. Haka ya koma gida jiki a sanyaye, zuwa lokacin kuwa Zinat ta ci uban doka domin an lallasa ta ba kaɗan ba, har sai da ta yi da na sanin sanin Hamida da ta yi a rayuwarta. Ahmad yana koma gida ya iske Hamida a falo da bandeji a kanta, wani kallon tsana ya yi mata ya ce, wallahi wani abu ya samu matata sai kin gwammace baki sanni ba a rayuwarki. Kallonsa ta yi sama da ƙasa sannan ta taɓa baki ta ce, lokacin da matarka take ƙoƙarin yin kisa, me yasa baka tsayar da ita ba sai yanzu da abin ya juye kanta? Baka ce kana taƙama da kuɗi ba, za ka iya yin komai. To ai shi kenan kuɗinka su fito maka da matar taka. Ta tsaki kawai ta ce, aikin banza. Tana gama faɗar haka ta bar shi a wajen tare da mamakin kalamanta. Zama ya yi jagwab saman kujera tare da dafe kai yana faɗin ya salam. Wasa-wasa sai da aka yi kwana 2 da zancen sako Zinat, zuwa lokacin tuna Ahmad ya tsure domin babu hanyar da bai bi ba don ganin ya yi nasara, amma shiru. Shi kam wannan abu ko da shugaban ƙasa ne matarsa ta yi laifi ai sai haka. Zinat kam ta ji maza domin yau kwananta 4 tana shan wahala, kullum sai ta yi ta roƙon su akan su yi haƙuri ba za ta kuma ba, amma ina ko sauraron ta ba sa yi, duk ta yi baki ta lalace. Yayin da ɓangaren Ahmad kuwa abu ya rikice masa, mahaifiyarsa ya kira ya ce masa izini zai saki Hamida. In haka a matuƙar firgice mahaifiyar tasa ta zo gidan nan ta tara su a waje guda. Bayan Hamida ta gaisar da Hajiya ta amsa cikin fara'a da sakin fuska. Sannan ta yi gyaran murya ta kai duban ta ga Ahmad ta ce, Ahmad, ranar da ka auri Hamida ba na ce da kai matsawar ka sake ta ba ni ba kai ba, Allah ya sa tsakanina da kai, ko ka manta gargaɗin da na maka? Ahmad sai a lokacin ya ƙara tunawa da gargaɗin.
Ɗin mahaifiyarsa, inda a gabansa ya ƙara faɗuwa kamar ya yi kuka, an dake shi kuma an hana shi kuka. Dalilin ka na son sakin Hamida shine tambayar da mahaifiyarsa ta yi mai. Ya ji tambayar mamar tasa kamar daga sama. Hamida kuma ɗaga kai ta yi tana kallon Ahmad, tabbas baya santa. Ashe darajar mahaifiyarsa ta ci, shi yasa yake zaune da ita. Wasu hawaye masu zafi ne suka zubo mata, amma me yasa idan ya san a zahiri zai wulaƙanta ta, me yasa ya koya mata yanda za ta so shi tun tana ƙarama, yanzu ya guje ta? Tabbas dole ta haƙura da Ahmad domin baya son ta.
Sai uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku. Ai.